Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da jimirin kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wani Gida, wanda yake zuwar muku daga Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad. Ɗai-ɗaya a duniya sun wuce 70, haka kuma na taso na ga iyaye da kakannina suna ibadarsu. Hajja ta farfaɗo daga dariyar da take yi, fuskar tana nuna babu alaman wasa ta ce, "Amma da gaske Hajiya, malamai suna wa'azi akan wannan aƙidar ta iyaye da kakanni. Tunda su zamaninsu ya waye da ilimi bata gama kai musu ba." Hajiya ta haɗe fuska, matsalar ta ɗaya da mutum ka kushe ta ko wani abu da ta yi. Yanzu duk shirinka da ita za ku raba hanya. Ta ce, "Ni fa dama tsiyar ki zo min gida kenan. Sai ki wani hau wa'azi da nasiha kamar wata matar malam. Shi yasa muka fi shiri da ‘'yar uwarki, ga ta nan babu ruwanta da shiga harkar da ba tata ba." Hajja ta ɗan harari Muna da take faman zabga murmushi ta ce, "To dama me za ta ce miki bayan ita ma koyo take yi?" Ta taɓa baki, "Tunda haka ne tattara kayanki ki bar min ɗaki yanzu yanzu. Ni ban ma ga dalilin da ya sa kuka wani tarkato min zuwa ɗaki ba haka kawai." Hajja ta tashi tana haɗe kan ‘'yan kayansu tana cewa, "Dan ma mun yi kewarki mun zo mu ga hira, mun zo mu miki hira." Ta ce, "To ba na so, kada a ƙara zo min." Hajja dai dariya take mata, ta kalli Muna da ta ƙara gyara zama ma a gabanta ta harare ta, "Ke kuma me kike jira?" Ta ɗaga hannuwa sama, "Ni fa ba ni na karzo man ba, Allah ya ja da zamaninki." Ta tashi ta bi bayan Hajjo har sun kai ƙofa ta ambaci sunansu suka juyo suna kallon ta. Ta ce wa Hajjo, "Mun yi waya da mahaifinki ya ce gobe in Allah ya kai mu yana kan hanyar dawowa." Hajjo ta rangwaɗar da kanta gefe ta ce, To Allah ya kawo shi lafiya. Daga haka suka juya suka fita. Muna ta harare Hajjo da har lokacin fuskarta take ɗauke da murmushi ta ce, "Kin ga kin jawo mana ko? Yanzu sai mutum ya yi sati a gidan nan Hajiya tana mishi baƙin hali. Bayan ba ni na takalo ta ba, kuma tafiya za ki yi ki bar ni da ita." Hajjo ta tura ƙofar ɗakinsu ta shiga tare da kunna wuta. Ta juya tana kallon Muna ɗin. "To me zan mata? Ke ba ki ga yadda take sallar ba ne? Rabin hankalinta yana kan sauraron hirar da muke yi fa da fim ɗin da ake yi." Ta ce, "To ba sai ki zuba mata idanu ba? Don dai kawai you like messing with her." Hajjo ta sake sanya dariya ta zubar da kayan a kan gado ta fara rage kayan jikinta. Ƙiri-ƙiri ta zamewa Hajja Atti ƙarfen ƙafa. Ƙiri-ƙiri ta zamewa Hajja Atti ƙarfen ƙafa har tsoron zuwanta gidan take, shi yasa duk lokacin da za ta je da faɗa ake rabuwa. Ta dinga takalarta da magana kenan ba ƙaƙƙautawa. Akwai lokacin da ta ɗaga ma'ajiyar da take ajiye kuɗin da mahaifinsu da sauran mutane suke mata alkhairi da su, ta kwashe su da yawa ta raba ma'aikatan gidan. Da wani lokaci da ta kwasa ta shiga kasuwa wani azumi da aka yi ta sayo kayan abinci shi ma ta kai gidan marayu da gajiyayyu. Ba ƙaramar rigima suka sha ba kuwa da ita. Ta tuna lokacin sanya ta tayi a gaba tana dariya ta ce mata, "To Hajja gani na gane ke kin ƙi ki ba su bayan kuma kina da shi, kuma Allah ya ce in kun samu ku ba da, sannan wannan wanda kuka ba da ɗin fa shine naku a ranar gobe ƙiyama." Ta ce, "To ina ruwanki da ni, kuma tunda Aliyu da Aisha suna musu, me zan musu?" Ta ce, "Naki daban nasu daban. Saboda Allah me za ki yi da tarin kuɗin da kike tarawa ne kam? Ke da ko mutuwa za ki sai dai a raba mana su tunda ba da su za ki tafi ba." Abin da ya ƙara harzuƙa ta kenan ta ce, To ta fita ta bar mata gida tunda abin ya zama haka, kuma kada ta ƙara koma mata. Kwanan ta 2 a ɓangaren su Anty Aisha kafin hutun makaranta ya ƙare ta ishe ta. Ta kai kanta gwiwa a ƙasa, kai a ƙirji, ta ba ta haƙuri sannan suka shirya. Irin wannan diramomi da suke yi da suke bugawa ma kaɗai ya isa mutum. Balle Bahijja ɗin mai shiga rai ce, duk da jan magana da faɗan da suke yi. Kakar tata tana ji da ita ƙwarai, tana tafiya za ki ji ta fara jajenta tana kewarta. Muna ta girgiza kai cikin ajiyar numfashi ta ce, "Ki dai dinga taka ta ki dai dinga saka ta a hali, musamman ganin ga Daddy nan akan hanya. Kin san bai son ɓacin ran 'yar tsohuwar nan." Ta yi kwafa kamar kin san waccan zuwan da na yi ma sai da ya ja min kunne personally a kanta. Daren ranar su Salma suka je ɗakin su. Muna ta kame wa Amira kanta suna hira haɗi da kallo. Har lokacin kwanciya yi kafin suka musu sai da safe suka koma ɗakin su. Washe gari sai da yamma sannan daɗin nasu ya shigo gari. Sashen su ya wuce kai tsaye domin ya shirya ya kuma ɗan huta. Sai bayan isha'i ya shiga falon sanye cikin faraƙal jallabiya da carbi a hannun shi. Babu mamaki daga masallaci ya dawo. Su dukansu banda Abdulsamad da tunda ya ji tuwon semovita za a yi a gidan ya silale zuwa cin abinci a waje. Suna falo a zaune suna hira, Hajji Attina hakimce akan kujera da ƙwameman farin gilashi a fuskarta tana kallon labarai. Ya shiga ya durƙusa har ƙasa a gefen ƙafafunta ya gaida ta. Ta amsa da jin daɗin ta ƙwarai. Idan ka ganta ita da iyalanta za ka tabbatar da cewa akwai shaƙuwa da son juna da kuma girmamawa a tare da su. Ta tambaye shi ya hanya da kuma harkoki, ya amsa mata da alhamdulillahi, komai lafiya lau. Mun ma samu mun gama rufe maganar haɗin gwiwarmu da kamfanin sarrafa fata na Alƙali Group of Companies. Fuskarta ta faɗaɗa da fara'a, nasibi da sa'ar kasuwanci kam Allah ya ba ɗanta. Kullum cikin samun buɗi yake, haka duk wani abu da ya sa a gaba Allah yana ba shi nasara da sa'a a kai. To madalla, abu ya yi kyau ƙwarai. Allah ya sanya albarka ya ƙara buɗi mai albarka. Sai da suka gama gaisawa da mahaifiyar tashi sannan suka gaisa da yaran. Hajja ta ce, "Nan za a kawo abincin, Daddy?" Ya ce, "Eh, a kawo min nan in ci kusa da innata." Duk sai suka yi da ‘yar dariya kafin suka miƙe gaba ɗayansu zuwa kan dining inda suka shirya abincin. Duk da cewa akwai ma'aikata da dama a gidan, amma sau tari su Bahijja yin girkin su suke yi, musamman tunda Bahijja ta fahimci baban nata yana da son abinciccikan gargajiya, ta ɗauki nauyin shirya mishi su in dai tana nan kuma shi ma yana gari. Su da kansu suka shiga kicin a ranar su duka suka tuƙa lafiyayyen tuwon semovita da miyar ɗanyen kuɓewa. Suka yi couscous da vegetable sauce, sai kunun aya da lemon tufa da kankana. Suka ɗauki komai suka kai har gaban shi suka zuba mishi, yana ta sanya musu albarka. Ya lalubi aljihunsa ya ciro makulli ya miƙa musu. "Ku je ɗaki ku ɗauko tsarabar ku. Za ku ga kayan a cikin wata ‘yar jaka haka." Su duka suka yi shewar murna suka juya cikin ɗoki zuwa ɓangaren nasu. Idan mutum bai yi da gaske ba, tsaf zai iya ɓata a cikin wawakeken gidan. Ko ina mai faɗi ne, ɗakuna birjik amma babu mazauna. A yawancin lokuta daga daɗin sai Anty Aisha da 'yan aiki da suke zaune a boys quarter kaɗai za ka dinga gani a wajen. Shi ma kuma yana ɗaukar lokaci mai tsayi kafin ka ga ma'auratan a waje ɗaya. Gida ne babba mai kyau na ƙin ƙarawa, wanda kafin a samu wanda ya kamo ƙafar shi a kyau za a sha fama. Sai dai babu aminci da sanyi a cikin shi kamar na sauran gidaje. Wasu lokutan takan ji kamar wani kango ma zai fi wannan gidan daɗin zama. Duk kyan ƙawa da aka ƙayata gidan da su.
Ba su sanya farin ciki da kwanciyar hankali da gidajen aure suke badawa. It's always empty, cold and distant. Ma'auratan kansu ba su yi maka kama da ma'aurata, sun fi kama da abokanan sana'a kawai. Wasu lokutan tare za ka gansu sun fita sun shiga duniya wajen harkokin sana'arsu, amma sau tari har sai daɗin ma ya dawo amma Anty Aisha tana can. Shi yasa Bahijja ta gwammace idan ta zo ta yi zamanta a wajen Hajja su yi ta rigima da suka saba. Duk kuwa da kayan alatun da za ka zuba mata a ɗakin da aka ware mata a can ɓangaren. Zama a gidan a karan kanshi yana haifar mata da wani irin ɓacin zuciya. Sau tari takan yi tunanin shin tsakanin wannan gida da take yanzu da wanda ta baro, kowanne ne zama a cikin shi ya fi muni? Kamar yadda daɗin ya ce, a kan kujerar hutu da ke manne da bangon shi suka ja jakar da ya ce su ɗauko, suka ɗauka tare da maida mishi ɗakin suka rufe. A falon suka same shi yana cin abinci da hannuwan shi. Ba sosai ba ya cika sanya cokali ya ci abinci idan yana gida. Suka maida mishi key ɗin suka koma gefe suna buɗe tsarabar kowa da sunan shi a jikin kwalin gift da aka yi wrapping, duk da cewa komai iri iri ɗaya ne a ciki. Tarkacen chocolate ne da cookies sai turare. Wani hali nashi da yake burge ta kenan, sam ba shi da halin nuna bambanci a tsakaninsu ko kaɗan. Yadda yake kulawa da Hajjo haka yake kulawa da Muna da su Salma. Haka duk abin da zai sayo mata to su ma sai ya sayo musu. Har ya gama cin abincin suka ɗauki kayan suka kai kicin, sannan ya fara tambayar su game da karatunsu ɗaya bayan ɗaya. Har ya gangara kan Hajjo ya ce mata, "Yaushe za ku fara exam ne?" Ta ce, "Nan da wata ɗaya insha Allahu. Za mu iya ɗaukar sati kamar 3 muna yi kuma." Ta ƙarasa da yi mishi bayani tunda ta san sai ya tambaye ta. Ya gyaɗa kai, humming, "Great, ya yi kyau ƙwarai. Babu wata matsala dai ko? Akwai abin da kike buƙata ne?" Ta girgiza kai da sauri, "A'a, babu matsalar komai." "Da yaushe za ki koma?" Ta ce, "Ranar Asabar in Allah ya yarda." Ya sake gyaɗa kai, "Komai ya kammala na tafiyar taki dai ko?" Ta ce, "Eh, tuni Uncle Muktar ya gama mata shiri. Duk wani abu da za ta buƙata." Ya maida alaƙar tambayar tashi zuwa kan Mona. Allah ya zuba mishi wani irin kwarjini, shi yasa duk iskancin mutum kallo ɗaya yake mishi ya saduda ko bai yi niyya ba. Duk da cewa yana sakar musu jiki su yi hira, wasu lokutan ma har su ci abinci tare. Yana kuma iya ƙoƙarin shi wajen ganin cewa ya sauke dukkanin haƙƙoƙinsu da ke kan shi da kuma yadda yake mu'amala da su, hakan bai hana su jin shakkar shi ba a yawancin lokuta. Yana da sakin fuska, amma kuma sakin fuskar tashi ba wadda za ta sanya su raina shi ba ce ba. Sai ma girmama shi da yake ƙaruwa a idanuwansu a duk kwanaki. Kwana 2 ta ƙara kamar yadda ta ce, kafin nan sai da suka ƙara yin wani faɗan da Hajja akan wata atamfa da wani abokin Daddy ya kai mata. Kawai sai gani ta yi Hajja ɗin ta karɓo ta daga wajen ɗinki. Rigima kam har gaban Mami ta kira ta a waya tana mata ƙorafi a ƙyale 'yar tsohuwarsu haka nan ta bar ta ta huta, ita kuwa ta yi dariya. A cewar ta, "Ki ƙyale wannan matar Mami. Tana da su fa kamar ita take buga su. Idan kika shiga cikin safe ɗinta sai kanki ya juya saboda kaya. Atamfofi na nan sun fi kala nawa amma bata ma taɓa taɓa su ba. Bayan waɗanda take da su ɗinkakku, ita kuma sai ta ce ba za a ba wa wasu mabuƙata ba. Ai gwanda ni in ma gaya mata." Muhajjatu tana faɗa mata ne. Mami ta ce, "To Allah ya kyauta muku, ni kam zan ga ranar da za ku zauna na sati ɗaya a waje ɗaya ke da Hajja ba ku yi faɗa ba." Tana dariya ta ce, "Za ki gani ranar da jaki ya yi ƙaho amma." A haka dai ta tattara ta koma abinta ta bar Muna a nan wadda za ta ƙara yi wa Hajja kwana 2 kafin ta wuce wajen Mami. Kwance take rigingine a tsakiyar ɗakinta da a wajen Kwance take rigingine a tsakiyar ɗakinta da a wajenta ba shi da bambanci da wani kango ko fili.
Babu komai cikin falon duk girman shi sai wata yagalalliyar tabarma kaba wadda ta ji jiki duk ta fatattake. Labulayen ɗakin su kansu sun fi kama da waɗanda aka ƙwato daga bakin kura saboda yadda suka yi kaca-kaca da dauɗa da yaga. Idanuwanta a lumshe, ita kaɗai ta san irin azabar da take ji a ƙafarta ta dama inda ta ƙone. Zuwanta na ƙarshe ƙauyen Yarima Jatau cikin wannan tarin rairayi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku ci gaba da kasancewa da Rayuwa 24 TV tare da ni Maryam Ahmad.